Cewa mai hitsarin raƙumma ba najasa ba ne, magani ma ne. An fahimci wannan? Kun sa annabi ya yi likitoci ilimi ba, alaihi salatu wasallam. Annabi ba likitanci ya zo yi ba, aikin da ya zo yi wahayi ya zo karantarwa, amma a cikin likitancin yana ba da ƙa'idodi da ilmukan da sai ka ji bayan ƙarni ɗaya sai bature zai ce yanzu mun gano kaza, sai ce a sha mu ƙarni 10 da suka wuce mun san da wannan. An fahimci wannan? Abubuwa da yawa annabi ya gani alaihi salatu wassalam, wanda sai bincike ya bincike sai ga sun da sun ce mun gano kaza, ce wannan ya shekara 1000 da musulmai suka san shi. Akwai wani malami ɗan ƙasar Iraki, asalin shi Kirista ne, yana karatu a jami'a. Ya ce sai malamin su ya tashi yana magana kan abin da ya shahi aihuwa, yadda ake halittar mutum da matakan da yake bi, yaushe yake zama mani, yaushe zai koma jini, yaushe za a sa tsoka da ƙashi. Duk ya gama bayani, sai wani musulmi ya miƙe ya ce wannan lakcar da aka yi a yau duka a aya guda Allah ya gaita. Ya ce mai gane ba, aya guda ce, aya guda ka gaita. Duk wannan lakcar da kai awa 1, awa 2 kaza, ce aya guda ta gaita. Ya tashi karanto mai aya a Suratul Mu'minun. Shi Kiristan sai ce to sai shi ma ya kamata a ce a Bible akwai. Ya ce kai, ya ce a Bible ma akwai. Shi ya aza da kani, ce a Bible ma akwai. Sai musulmi ce to karanto aya. Ya ce zai kawo ta a darasi mai zuwa. Ya ce ya je ya karanta, ya je ya dawo, ya ce sai da ya gama kaf bai samu bayani gamsashe irin wanda musulmin nan ya yi ba. Ya ce da aka haɗu da shi karo na biyu, ya ce kawai sai ta da hayaniya, shi bai so a matsa mai ba, ya ce zai ka binciken da gina jira shi. Aka zo karo na biyu, ana cikin bayanin kuma shi malamin ya sake bayanin wata matsalar da ke da alaƙa da likitanci. Musulmi ya ce wannan ma annabi ya yi bayanin ta sallallahu alaihi wasallam. Ya tashi ya yi bayani a karo na biyu, wannan ya ce shi ma sai ya kawo irin shi. Ana nan shi musulmin sai ya fahimci shi, ce shi dubawa ne, ka daina wahalar da kanka, tattauna karatun da ake a makaranta ya sha bamban da aƙidar mu da addini. Ni ba wai ina tashi mana ce abu kaza ya zo a Ƙur'ani don in nuna cewa kawai ni musulunci ne nake so in ce ma kowa shi ne nake so kowa ya. Ni ina ga ƙara ma musulmai imani ne kawai. In ka ga dama ka yarda, in ka ga dama ka yarda, ma buƙata sai ka yi ma addini ka ƙarya, don na san ba za ka yi kawo. Ya ce mishi amma zan maka wata gata. Ya ce na fahimci baka san Ƙur'ani ba. Sai ya samu Ƙur'anin da aka fassara sai ya bashi, ya ce je ka karanta. Ya je ya karanta ɗaya biyu ya dawo. Ran da ana suka ya ce mishi kai, ya ce duk wancan binciken da nake cewa daga baya daga baya komai ne ban samu ba. Ya ce yanzu sannu alaikum musuluncin nan da shiga shi zai. To shi ne ya shiga musuluncin, bayan ya shiga musuluncin, ka duba yana jami'a ya musulunta, ya dawo ya koma karatu daga babbaku, shi ne har ya zama malami. A yanzu digiri 3 gare shi a musulunci. Kuma aikin shi ne ɗauko irin waɗannan bayanai, abubuwan da suka zo a musulunci wanda za a zo a ci a binciken yau ya tabbatar da su, sai ga yana ɗauko yana ce ya zo a Ƙur'ani wuri kaza, ya zo a hadisi annabi alaihi salatu wassalam, ya zo a sunna da makamantansu.